على النبي الكريم. صل يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
نورك الكل والوراء أجزاء، يا نبيا من جنده الأنبياء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
جملة الكون كنت أنت ولولاك لدامت في غيبها الأشياء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
منتهى الفضل في الأوالم جمعا فوقه من كمالك الابتداء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم تزل فوق كل فوق مجدا بالترقي ما للترقي انتهاء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
جزت قدرا فما أمامك خلق فوقك الله والبرايا وراء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
خير أرض ثويت فهي سماء بك طالت ما طاولتها سماء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يا رأى الله طيبة من رياض طاب فيها الهوى وطاب الهواء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
شاكني في ربوعها خير هي حل لا زينب ولا أسماء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وعدني نفسي الدنو ولكن أين مني وأين منها الوفاء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
غادرتها الذنوب أرجاء والكافر بعيد ما تصنع الأرجاء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
بحار ما بيننا وكفار ثم سهراء بعدها سهراء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فمتى أقطع البحار بفلك ذي بخار كأنه هوجاء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومتى أقطع الكفار ببار من سراب تخوض بي وجناء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومتى في رفاق من المحبين كل فوقه من غرامه سيماء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
جسد ناهل وطرف كريه زل يهمي وهامة شأساء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أضرم الوجد ناره بهشاهم ولثقل الغراب ناه وناء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Za mu fara karatun Ribatul Garra fi madahi Sayyidul Anbiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kasidar al-Imam Sheikh Yusuf Nabhani, wanda Sheikh Yusuf Nabhani ganiyun an ta'rif, baya buƙatar a yi ta'arifin waye Sheikh Yusuf Nabhani. Zan faɗi wani abu da Maulana Prof ya faɗa lokacin da zai fara karatun Ihya Ulumuddin da al-Imam al-Ghazali, sai cewa yayi Imamul Ghazali, al-Imam al-Ghazali baya buƙatar ta'arifi. In har aka samu wani musulmi ko wani ɗalibin ilimi ya ce bai san al-Imam al-Ghazali ba, sai ce matsalar ta shi ɗalibin ilimin ce ba ta Ghazalin ba. Ya ce dan shi ya kamata a san shi, don haka wanda bai san shi ba laifin nashi ne. To kamar haka ne al-Imam Yusuf an-Nabhani bai da buƙatar a ce ba a san shi ba, shi yayi abin da ya kamata a san shi, don haka duk wanda bai san shi ba matsalar tashi ce. Da haka wanda bai san waye Yusuf an-Nabhani ba a duniyar ilimi da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hidima a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zara takobi wajen yaƙar duk wanda ya taɓa wannan aljanabu tahir ɗin, to matsalan daga kai ne ba daga shi ba. Radiyallahu anhu. Al-Imam Yusuf Nabhani, wannan kasida daga cikin littattafan shi, tana daga littattafan da Allah ya wa albarka ƙwarai. Kuma zaka iske duk mutumin da yayi wani abu, in dai akwai son manzon Allah a ciki, akwai girmama manzon Allah a ciki, to zaka ga wannan janabi, wannan ɓarayin ya fi tasiri a rayuwar shi da an faɗa wannan ake tunawa. Mu ɗauko zamanin sahabbai, zatanka Hassan ibn Sabit bai da wani tarihi a cikin sahabbai? Ƙarshe bari ka ji, har mata an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ba shi mata guda biyu bayi, ya da ƙanwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya ɗauki ɗaya, ita ce Mariyatul Qibtiyya, ya baiwa Hassan ibn Sabit ƙanwar Tasirin Hassan ibn Sabit. Amma yanzu wannan bai isa wata martaba da za a faɗa ba. Amma har yanzu a mutane ba wannan suka fi sanin shi da shi ba, kawai sha'irin manzon Allah ne. Ila yana da gudunmuwa da yawa da ya bayar a cikin hidima addini, amma wanne aka fi riƙewa? Yaban shi da manzon Allah. Idan ka ɗauki waɗanda suka biyo baya da yawa, ka ɗauki mai ishiriniya, kai ka ce a duniya bai yi komai ba sai ishiriniya. Ta zama zakaran gwajin dafi a cikin duk ayyukan alkhairi dai a duniya. Dan me? Ita ce ta keɓanci magana akan janabin manzon Allah. Ka ɗauki mai Dala'ilul Khairat, kai ka ce a duniya banda Dala'ilu bai yi komai ba. Me yasa Dala'ilu ya zama shine ya zama yayi fice a rayuwar shi? Shine yayi tarkizi akan manzon Allah kai. Ka ɗauki al-Imamu al-Qadi Iyad, kai ka ce banda Ashifa bai rubuta komai ba. Saboda me? Saboda Ashifa ita ce ta tarkizi akan Annabi zalla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ɗauki Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kai ka ce banda diwani bai rubuta komai ba, saboda diwani ne tarkizi akan manzon Allah zalla. Yanzu ka san diwani biyu gare shi Shehu. Akwai wannan diwanin Nuzhatul Asma'i wal Afkar, akwai wani diwani na biyu sunan shi Jami'u Jawami'ud Dawawin. Amma da yake Jami'u Jawami'ud Dawawin yayi haɗaka, akwai yaban Shehu Tijjani, akwai yaban wasu malamai, akwai tawassulatu, akwai wasu fatoyi ma, akwai wasu ɓangarorin ilimi daban-daban. Wannan da aka ce 100% manzon Allah, sai zama shi kaɗai ma yayi zuhuri. Yanzu shi wanda ba za mu karanta littafin shi, Yusuf Nabahani, kai ka ce banda wannan Tsaibatul Garra bai yi komai ba. Wallahi Tsaibatul Garra da ana cewa za a karanta a yawan adadi, shine littafi ɗaya daga cikin ƴan ƙanana da ƴan ƙanana a hajami. Amma sai Allah ya shafe kowane littafin girman littattafan da ya yi. Yana da littattafai sun kai 80 da wani abu da ya rubuta Yusuf Nabahani. Amma duk wannan ta zo ta hau sama Ɗaibatul Garra. Saboda me? Saboda kuma wani abu da zai ƙara baka sha'awa, inda za ka san tasirin na aikin ne ba na mai aikin ba. Da Allah, mutum nawa za ka tsare ka ce ya sunan mai Dala'il Khairati, ko sunan shi ba sani ba, amma aikin har yanzu an san shi. Ya sunan mai ishiriniya, ko sunan shi ma da yawan mutane ba sani ba. To wannan Ɗaibatul Garra ɗin, kar kai mamaki, wallahi akwai wanda yana karanta ta, in ka ce littafin waye ma bai sani ba. Annabi kawai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So wannan yana ɗaya daga cikin nuhubar ayyukan alkhairi da yayi. Ya yabi manzon Allah, ya kuma ba da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga haihuwa har zuwa wafati. Kai za mu iya ya bara ba da tarihin manzon Allah tun kafin ya zama basharar, sallallahu alaihi wasallam, saboda ai shine ya faru daga nurukan ummi, ya fara ba da labarin manzon Allah tun daga asalin halitta. Wanda Annabi Muhammadu shine asalin halitta, duk wanda ka gani Allah ya halitta daga manzo Allah halicce shi. Awwalu ma khalaqa Allahu Nura nabiyyika ya Jabir, wa min nurihi khalaqa, wa min nuri khalaqa kulla shay'in. Duk da sani a hadisiya, ilmin hadisi, ana cewa hadisi yana da rauni a wajen malamin musalul hadisi, amma ma'anar shi mu a wurin sufa tsayayya ce. Ana min Allah wal mu'minuna min nuri, da sauran ire-iren waɗannan ma'anonin. To su ne ke ishara zuwa ga nurukal kullu wal wara ajza'u, al-Imam Yusuf Nabahani. To haka ya bi tarihin manzo Allah sallallahu alaihi har zuwa wafati, ta kai kusan baiti 1000, alfiya ce.
Ta kai baiti 1000.
Na'am Shehu.
To abin da nake son tambaya, ka ga a sati mu karanta sau ɗaya, in an ce baiti 1000, ka kaddara kullum za mu yi baiti 10, sai mun yi shekara 2 sannan mu sauke ta. In ba mu yi fashin ko sati ɗaya ba kenan. Shin za mu zo kawai mu riƙa jan baƙin ne muna wuce fur? In haka ne za mu iya riƙa baiti 20 20 ko 30 30 ko 25 a duk sati.
Na'am.
Kenan za ka ga ƙila idan muka yi sati 10 mun yi 300, wani sati 10 mun yi 300, wani sati 10 ƙila kafin wata 8 in ba a yi fashi ba, kaga ko an yi fashi a shekara mun sauke ta. In kuma za a ce za a riƙa binta da bayani ne yadda na saba, ka san wani lokaci ina da itinabi cikin karatu, to in za a yi irin wannan fa Allah kaɗai ya san yadda za mu sauke.
Na'am. Na'am.
Kuma ka san ba dole ba ne a ce kowane sati an samu.
Na'am.
Dan ina zato ƙila hatta wannan satin da za mu shiga ma zai zama bana nan, ba za a sami karatu ba, ƙila zan yi tafiya in dai halin tafiya ɗin ya bayar.
Na'am.
To amma dai yadda Allah yi za mu fara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nurul kullu, ai al kullu shine mubtada.
Na'am.
Al kullu kaga duk wani abu da zaka gani wanda ba Allah ba, nuruka haskenka ne ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka bari in maka ƙarin bayani, kaga walwara dukkan talikai su ne wanda nake nufi kullu din ajza'u, wato sashe sashe ne, ba duka ba ne. Ko kuma a'a, nuruka shine mubtada, alkullu shine khabar. Nuruka ya Rasulullahi haskenka, alkullu shine duka. Duk wani wanda ba kai ba sashe ne, ba wanda yake da cika sai kai. Nuruka alkullu walwara ajza'u. To a iya cewa nuruka alkullu, kaga kowa da kowa nuruka haskenka ne ya Rasulullah. Dan haka duk inda kaga wani alwara, wani taliki, to juz'un min juz'ika ya Rasulullah, yanki ne daga kai, juz'un minka, juz'un minka. Kaga mal juz'u inda kulli ma adnahu, inji Shehu ko a cikin abadan tafuhu bi madhikal afwahu ya khaira man yantabuhu al awahu ko. To shine al juz'u alwara ajza'u, anta al kullu. So da haka mal juz'u inda kulli, da haka duk wanda ka gani daga talikai juz'un minka ne ya Rasulullah, li annaka antal kullu. Ya nabiyya, ya annabin da al'anbiya annabawa dukkaninsu min jundihi, rundunar shi ne, yan rakiyar shi ne kawai. Wannan yana da shahidi daga aya ko wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atinakum min kitabin thumma ja'akum rasulun min thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Kaga za su dawo almu'minuna bihi wan nasiruna lahu. Haka ne?
Na'am.
Idan ma ma'anar man kana fi jundik, wannan zai zama ya taimake ka, mabiyinka, mai taimakonka. To annabawa dukkan su annabi Muhammad ya zo, sunan su almu'minuna lahu wan nasiruna lahu, almu'minuna bihi wan nasiruna lahu, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, shine matsayin su.
Na'am.
Kaga sun zama yan rakiya, sun zama yan rundunar shi. To shine abin da Yusuf na bani ke nufi, ya nabiyya, ya wani annabi wanda a cikin annabawa matsayin shi daban ne. Dan kar ka ɗauka annabi wancan ma annabi, wancan annabi, in ya zo, wato da za a ce ga Musa ga Haruna, kowa annabi ne mai cin gashin kanshi. Ga Ibrahim ga Lutu, kowa annabi ne mai cin gashin kanshi. Ga Isa ga Yahaya, kowa annabi ne mai cin gashin kanshi. An fahimta? Ina har annabawan da sun haɗa zamani, sun haɗa zamani, sun haɗa wuri ko. Amma in aka ce ga annabi Muhammadu ga wani, ba kowa annabi ne mai cin gashin kanshi ba. A annabi ne mai gida ne da mabiya. Shi kaɗai ne yake shiga da wannan sifar ta annabta, amma in ya shiga cikin sauran annabawa sai a canza musu riga, sai su dawo mabiya. Shi kaɗai yake da wannan. Amma annabi Haruna annabi mai cin gashin kanshi, Musa annabi mai cin gashin kanshi, ɗaya ba mabin ɗaya ba ne, abokan aiki ne. Waje alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu
Fi amri.
fi amri. Ba waje alhu mu'inan li ba, ba waje alhu tabi'an li ba, wa ashrikhu fi amri. Musharaka suke. Amma manzon Allah shine da ya zo la tu'minun bihi wa la tansurunna. To shine abin da yake nufi, ya nabiya wa ya wani annabi wanda al'anbiya sauran annabawa dukkanin su min jindihi yan rundunar shi ne. Shi daban su daban wallahi. Dan kar ma ka ɗauka ai to ai aya ma ta tabbatar wal qad faddalna ba'd an-nabiyina Ala ba'din, ba laifi, Allah ya tabbatar cewa annabawa ma wani yana fin wani, ba laifi ba ne dan mun ce manzo Allah ya fi sauran annabawa. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatun. Malaman tafsiri sun ce manzo Allah yake nufi da ba'dahum ɗin nan sallallahu alaihi wasallam. Kunta illatal kauni, ya rasulullahi, kai ka kasance illar kasantattu, ma'ana illa wanda ta dalilin shi suka samu. Ba dan da shi wannan illa da ma'anar malaman usulul fiqh kenan. Idan aka ce abu kaza shine illar hukunci kaza, ma'ana dalilin samuwar wannan abin shi yasa aka samar da wancan hukuncin, da babu wancan abin da ba hukunci. To ma'ana dalilin samuwar manzon Allah ne yasa aka samu kasantattu, da ba manzon Allah da ba a samu kowa ba. Shine illatal kauni kunta. Kaga shi yasa ya sa illata din yayi masa nasba ko bil fatah zahira, saboda me? Saboda ismu kana ne. Kunta ai kana rasulullahi illatal kauni. To kunta ya rasulullahi illatal kauni, ya rasulullahi kai din ka kasance dalilin samuwar kasantattu. Duk inda aka ga wani abu ka'inun ma kana, to kai ne dalilin samuwar shi. Anta nan taukidi ne, kunta anta taukidi ne. Walau laka, ba dan kai ba, ladamat fi gaibi hal ashiya'u, ai ladamatil ashiya'u fi gaibiha. Da ba dan da kai ba, dukkan wani abu da ake cewa shay'u, to da ba a gan shi ba, da yana nan a cikin kunkurin halitta, da yana nan a cikin gaibu, yana nan a cikin kawai, yana nan cikin ilimin Allah ne, yana nan cikin ilimin Allah, amma la wujuda lahu wala zuhura lahu, sai ta dalilin Annabi Muhammadu. Da mun samu muna ilimin Allah, amma fi gaibin. Menene dalilin bayyanar su? Shine dalilin Annabi Muhammad. Muntaha al-fadli fil awalimi jam'an fawqahu min kamalika al-ibtida'u. Ai muntaha al-fadli, ƙwalƙoluwar kowace irin falala, fil awalimi a cikin talikai. Shi awalim ana jam'in shi da jam'i ne na alam, ana iya jam'in shi da awalim kamar yadda ya zo a nan fil awalim, ana iya jam'in shi da al'alamuna kamar da ya zo da alhamdulillahi rabbil alamin. To idan aka ɗauka wannan, shi ma'anar alam kullu ma wallah, duk abin da ba Allah ba to shi ake cewa alam. Kuma summiya bil alam li'annahu alamatun ala wujudillahi. Shi duk wani abu da ka gani abin halitta alama ce da ke nuna maka samuwar Allah kawai. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. To dalilin wannan alama ce na samuwar Allah, wannan ma alama ce na samuwar Allah, wannan ma alama ce na samuwar Allah, wannan ma alama ce na samuwar Allah. Ashe sai suka zama alamu, wai alama da ka gansu zaka gane akwai Allah. To wannan ne wasu a wani yanayi suke ƙetarewa a yanayi na hali, a yanayi na hali irin halin da ya samu Annabi Ibrahim da ya ga kaukabu alama ce ta samuwar Allah, sai ya ce ga Allah. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kaukaban qala hadha rabbi. Saboda alama ce ta samuwar Allah sai ya ta'adiya kawai, tunda ai wannan daman an samar da shi dan in gane akwai Allah. To na gane Allah, da na ga tauraron sai na gane Allah, da na ga watan sai na gane Allah, da na ga ranar sai na gane Allah. Shine in ma a tauhidi shine arifai suke kaiwa, ba itikadin su cewa Allah yana hululi da ittihadi a cikin wani abun halitta ba. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To a nan sai ake samun wata matsala mai wahalan warwarewa. Akwai waɗanda su kuma ƴan sharholiya ne da sunan sanin Allah, da sunan ma'arifa, sai su ɗauka su ba sun isa zuwa ga wannan muƙamin ne da labari ba da zauƙi ba. Shi ko sanin Allah ba da labari ake samun shi ba, da zauƙi. Dan Annabi Ibrahim ba kowa ya faɗa masa wannan abun ba, zauƙin shi ne cikin Allah ya sanya ra'a kaukaban qala hadha rabbi, ra'a qamaran qala hadha rabbi, ra'a shamsan qala hadha rabbi. Kadai zauƙi ne, da labari ne. A to ba shi ba ne ba, su ma kafirin suke nuna wani abu su ce hadha rabbi, ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Sun san akwai Allah, amma waɗannan shuraka'uhum ne. To su da labari ne suka isa wurin sai suka zama kafirai mushrikai. Annabi Ibrahim da zauki ya isa wurin sai zama muwahhidi, ya kuma haƙƙaƙa ma'anan tauhidi, domin ma wahadan wahida min wahidin ko iz kullu man wahadahu jahidun.
Ko wata magana da hatta Sheikh Ibn Qayyim ya yi sharhin ta cikin Madarijus Salikin, saboda ta zo cikin Manazil Sa'irin na al-Imam al-Harawi, wanda shi kuma shi yawa sharhi. To wannan shine abu da ke da wahalan fahimta, ke da wahalan fahimta. To duk wanda ya zo da irin wannan, Allah tabaraka wa ta'ala baya zama abin halitta. Abin halitta baya zama Allah. Allah fal abdu abdun la yushabihu rabbahu war rabbu rabbun jalla an tamthili. Wannan wasu baituka ne na ji su ba ya ce ba kakansu Amirul Awliya Sheikh Aminu Bauchi yayi su. Fal abdu abdun la yushabihu rabbahu war rabbu rabbun jalla an tamthili. Shi bawa har abada bawa ne, ba yadda bawa zai yi kama da ubangijin shi. Allah Allah ne. Allah ya fi ƙarfin ya Allah ya buwaya ya girmama da a kwatanta shi da wani abu. Dan haka kawai in ka ji arifi da ma'anan arifi ya yi wata magana mai kama da wannan, ya kalli alamar sai ya ƙetare, tun da dama abin da kawai wannan wujudi ɗin suke so su isar da shi shine samuwar almujidu, wanda ya samar, almuhdithu, wanda shine ya ƙage halittar. To wannan almuhdathu ɗin ya dullu ila almuhdisi, shine fa sai ka kalli almuhdithu lokacin da kaga, ko in ce sai kaga almuhdithu lokacin da kaga almuhdath. An fahimta? Alam. To shine dai muntahar fadl fil awalimi jam'an, dukkan wani ƙurewa ta falala a cikin dukkan awalim gabaki ɗaya, to fauqahu sai an ƙetare shi ne sannan ibtida'u kamalika, farawan kamalanka. Wato ba a fara ƙirga kamalar manzon Allah sai an ƙure darajar kowa tukunna. Amma lokacin da ka fara ƙirga darajar wani, sai kana ƙirga darajar shi sannan sai ka kawo ta annabi ka ce za ka gwama. A'a, ba haka ake ba. Sai duk wani mai daraja sai ka gama lissafin darajar shi duka, sai to kun ji darajojin wani ko? Eh, to daga nan annabi ya fara. Shine abin da ke nufi munta alfadlu fil awalim jam'an fawqahu min kamalikal ibtida'u. Lam tazal fawqa kulli fawqin mujiddan bitaraki. Baka gushe ba ya rasulullahi mujiddan, ay lam tazal mujiddan, ba gushe ba mai gaggawa, fawqa kulli fawqin, sama dukkan wani sama, bitaraki ay mujiddan bitaraki, kana gaggawa cikin ɗaukaka. Malittaran ittiha'u, tarakin da hauhawar da bata da iyaka, bata da ƙurewa. Justa qadaran, ka keta wani alƙadari, wata daraja wanda fama amamaka khalqun, a wannan darajar da ka ƙetare ka keta, ma amamaka khalqun, gaban ka ba wani abin halitta. Dan haka fawqaka Allahu, gaba da kai sai dai Allah kawai. Wal baraya, duk wani abu da ba Allah ba, wara'u yana bayan ka ya Rasulullah. Shi ya sanya tun da ya zama haka sai ya zama shine gasket na tsakanin shi da Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ka san gasket? An san gasket ko? Gasket shine wani abu da ake sawa tsakanin top cylinder da block engine. Duk ƙwarewar mai ƙwarewa a aikin injiniyarin, a aikin gyaran mota, ba zai ɗauki top cylinder, ba zai ɗauki gasket ya kai ƙasar. Ita gasket samar block engine take dole. Don haka samar ta top cylinder ne kawai. To ita ce take shiga tsakanin top cylinder da block inji don ta iya haɗa tsakanin su amfani juna. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine gada tsakanin Allah da bayi, don haka dole sai ya koma ƙarshen ƙolƙoluwar bayi duka. Sai zamana yanzu a nan sai fuska biyu. Fuskar shi yana amsuwa daga Allah ɗayar fuskar, ɗaya kuma yana baiwa bayi. To shine sallallahu alaihi wasallam. To ba zai zama haka ba, dole har sai an kai lokacin da ya zama na sallallahu alaihi wasallam ya zama shine ƙarshen tikewa, zai zama gaban shi ba kowa sai Allah. Duk wani wanda ba shi ba kuma yana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khair ardin sawaita fa ya saba'u mika tsarin mata wala ta sama'u. Ƙasar didda ka tarawa to ita ce sama. Kuma tana zama sama ne wadda ba wata samar da za ta zama samarta. Wato a nan yana nufin kenan inda aka tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahu alam, zai iya ɗaukar Madina kenan. Khayar ardin sawaita, kaga wannan mafificiyar ƙasar da kake kwance a cikin ta Rasulullahi, baya sama'u.
Yanzu ita ce sama a daraja. Baya sama bika tsalat, yanzu ta samu ɗaukaka, ta samu tsawaita da kai, ta samu hauhawa da kai. Ma tsawala ta sama, wata sama bata isa ta gwada tsawon da ita ba. To anan ne shine abinda malamai suke cewa, hatta Ibnu Taymiyya ya faɗi wannan cewa inda daidai inda Annabi alaihi salatu wasallam ke kwance a Madina, to wannan kam ba maganan Ka'aba ake ba, kursiyu da al'arshi ma ba su kai shi ba daraja a gurin Allah. To shine abinda wannan yake nufi. Yara Allahu taibatan min riyadin taba fiha al-hawa wa taba al-hawa'u. Allah ya tsare mana ɗaiba wadda ta kasance wani dausayi ne wanda alhawa wal hawa'u, soyayya take daɗi a cikinta, iskan kaɗawar ta ma yake daɗi. Wato ɗaiba wani gari ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa shi dausayi wanda in ka rayu a ciki, rayuwarka ta zahiri da rayuwarka ta imani take karuwa, take yin daɗi. Shine abin da kawai ke nufi fi hawa, a cikin ta ne soyayya take ƙara daɗi, soyayyan manzon Allah. Wa tabal hawa ce kai kuma iskar shakar garin ma daban ne da na sauran garuruwa, ka je ka gwada. Shaƙani fi rubu'iha khairu hayyin halala zainabu wala asma'u. Yace akwai wasu khairu hayyin, mafi alkhairin tausuka, wato unguwanni waɗanda su ne wanda suna fi rubu'iha, suna a gidaddajin Madina, mazaunan Madina. Akwai wasu yankuna wuri wuri haka waɗanda shaƙani su ne suke bairantar da ni, wanda khairu hayyin ɗin nan suka sauka hallafi har suka sauka a Madina. Wallahi in ka ji na labarin Madina, ba Zainabu da Asma'u ne suke damuna a Madina ba. Da yawa malaman sufaye idan suka zo suna fassara Zainabu da Asma'u a matsayin duniya da lahira. In ina maganar Madina, wallahi kaga gidajen nan na Madina inda aka ce nan annabi ya zauna, nan annabi ya taka, nan annabi ya je ya sha ruwan rijiyar nan, yace wallahi waɗannan wuraren su ne khairu hayyin inda yake magana. Wallahi waɗannan wuraren sun fiye mun duniya, sun fiye mun lahira. Su suke begantar da ni ba duniya ko lahira ba. Na zaɓe su akan aljanna wallahi. Wa'adanni nafsi dunuwa, nafsi raina wa'adanni ta yi min alƙawarin addunuwa, kusantar waɗannan gidaddaji na manzon Allah. Walakin aina minni wa ana min haf, sai ta ina ne alƙawarin zai iya cikuwa? Na nisa ido, ta yaya? Ina labarin alƙawarin da ne ita, ta yaya ne alƙawarin zai ciku? Aina minni wa ana min halwa. Domin ai gadarar hazunubu, ita ran ko tana son tafiya a zunubu, zunubai gadarar ha sun bar ta baya arja'a a matsayin gurguwa. Wal qabru ba'idun, kuma ga inda za a je fako ne, kuma fako mai nisa. Mata suna wal arja'u, a wannan irin tafiyan ya gurgu zai yi. Ka san me yake nufi? Ya ce wai rai tana kullum ina da burin zuwa, kuma na himmanta zan je, sai ce sai dai kash, ina nan ina kallo yadda alƙawarin nan zai iya cika, saboda ni dai yanzu zunubai na sun sa na zama gurgu. Tafiyan nan kuma daji ne fako mai nisa, yo mai kafa ma ya iya da tafiyar balle gurgu. Shine abin da yake nufi. Wato yana nufin ya ina ta ya zai iya samun saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga abinda kamar kwatancin shi Shehu radiyallahu anhu ya faɗa diwani ko da ani hawal mahi wa zambiya hajizi ko wani abu kamar haka. Da kuma wani baiti, wannan shi ina tuna ajizin na manta, ina tuna sadar na manta ajizin, da ani hawal mahi wa zambiya hajizi, yace ga soyayyar annabi na kira na, ga zunubi na ya zo ya sa mun gate. To a can wani baiti kuma wanda shi kuma yana tuna ajizin na manta sadarin, wanda yake cewa duk zambiya maqulu fa malli bisullami, yace to ni dai yanzu gashi an mun da baibayi da zunubi, an ɗaure ni da zunubai, kuma gashi ina son zuwa wajen manzo Allah, wa zai taimaka min da tsarin da zan samu liftar da za ta hauda ni? Ka san ko kana da takunkumi ko kana da baibayi, sai in step step ne zaka bi. In lifta ce fa hawa kawai zaka yi ka tsaye da wannan sasanin zaka haya. In ya so in ka je wajen mai gida ya kunce. Shine abin shi yake nufi kamar libi sullami, wa zai bani sullam? Anan sullam kaharbaiya yake nufi, wanda kawai koda da dabaibai in ka dora kafa kawai tsayawa zaka yi dama, ba cirawa za ka yi. Ai wanda zaka riƙa takawa kana ɗagawa kana ɗaga shine za a ce dabaibai ya hana ko. Sai ce da Allah wa zai taimaka min da lifta? To shine shi ma annabi da yake faɗa, gadara hazunubu arja'a wal kafru ba'idun ma tasna'ul arja'u. Ya gurgu zai iya wannan tafiyan ne? Me kafan mai ya kare? Sai ce kuma idan an gama wannan kafurun din, to fa tafiya zuwa Madina bayan nan akwai biharo ma bainana, akwai tekuna tsakaninmu da Madina, wa kifarun akwai faƙai Thumma sahara, sannan akwai sahara ba'da sahara, bayan ta ma wata sahara. Thumma ta'aqu bihara bi fulkin zi bukharin ka annahu hawjahu. Har ta yaushe ya za ta ya zan iya in iya samun yadda zan ƙetare waɗannan tekuna bi fulkin da wani jirgin ruwa zi bukharin mai hayaƙi ka annahu hauja'u, wanda yana kururuwa yana haniniya kaman ka annahu hauja'u, kai ka ce kamar wannan ne kaman taguwa yana ƙara. Wato a nan yana nufin jirgin ruwan bi fulkin, ka ji hikiman shi, bi fulkin da jirgin ruwa, amma ba wanda za a riƙa sa ice ana ja ba. Zi bukharin mai hayaƙi ka annahu hauja'u, to a nan menene alakanta shi ne da taguwa mai ƙarfi tana haniniya, wato jirgin ruwa na inji yake nufi, yana ja yana hayaƙi, wato jirgin ruwa na inji, kar a ɗora na akan ƙaramin jirgi wanda sai na yi ta haka na yi ta haka, jirgin ruwa na inji nake so. Ina ni ta ina zan samu irin wannan jirgin ruwan wanda a ƙa'ul bihara da shi ne zan ƙetare zan yanke wannan tekuna. Wa mata aqawul qifara bi bahrin min sarabi, ta ya kuma yaushe ne zan zo in iya yanke waɗannan faƙai waɗanda suke a tekun kawarwainiya. An san sarab, kawarwainiya. Mu da muna yara ana ce mana ruwan aljannu. An san ruwan aljannu? Ba san ruwan aljannu ba? Idan kana tafiya akan kwalta da rana ta kwalle, za ga kamar ruwa ne a gaban ka. An gane shi? Ya kuke ce mar? Ku bai ma da suna a wajen ku kenan. A to ai karama na san sunan shi biyu. Muna ce mai ruwan aljannu a zaure ana fasara mana karatu ana cewa kawalwaniya. Sai ce to wannan kifar ɗin da suke a tekunan kawalwaniya wanda in ka shigo wannan fakan za ka yi ta ganin kaman gado, kaman teku ne a gaban ka. To yaushe zan samu in ƙetare wannan, in yanke wannan fakan wanda wajena ƙatuwar taguwa mai ƙarfi za ta iya ta bi ta iya ratsawa da bi wannan tekun kawalwaniya ɗin. Fi rifaƙin, a cikin wasu karauka abokan tafiya minal muhibbina na masoya, wanda kullum kowanne fauqahu sima'u, kowanne a saman shi akwai wata alama min garamihi wanda ke nuna tsohon masoyin manzon Allah ne. Irin su abokan tafiya, abokan sairi nake nema wanda za mu yi tafiyan nan tare. Tahudu bi wa jana'u fi rifaqin minal muhibbina, wanda dukkan waɗannan abokan tafiyan nawa masoya ne wanda soyayyar ma ta yi alama a jikinsu. Ta yane ne jasadun nahilu? Alama ta farko sima'u din min garamihim din, sima'u garamihim din na farko jasadun nahilu, ramamman jiki, bege ya sanya duk sun rame. Wa tsarfun qarihun, idanu waɗanda sun yi makyaftai wanda sun yi jajjawur, sun yi ƙuraje, sun yi tabo. Saboda me? Saboda yadda yawan kuka ya sanya har wurin yayi rauni fatar idon, wanda kullum a hakan ma zalla ya hani bai gushe ba yana ta zubar da hawaye. Wa hamatun sha'asa'u, da kai wanda duk yayi cuku-cuku da rashin tajewa, saboda ba ta wannan suke ba, kawai su ya za su je wajen manzon Allah. Alwajdu tsohon bege adrama yana ta rura narahu wuta shi fi hashahum a cikin cikin su. Wal siqil garami nahu wa na'u, nauyin soyayyar da suka yi dako a kansu kuma ya sanya koyaushe suna ta nishi suna kuka. Sharibu dam'ahum, sun sha jin. Okay, nan muka sani? To ina ga muna iya tsayawa ko? Sai mu tashi sharibu dam'ahum fa zadu uwam. Babu dam'il li ashiqin irwa'u. Alhamdulillah.
Ya saka kai.
Akwai tambaya?
Wa siqil garami nahu.
Nahu na niyaha ne nishi, na'u kuka da nishi. Niyaha.
Wa na'u.
Sun nauyaya. Alhamdulillah. Fatiha salatul fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin.